Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan bidiyo za mu yi magana akan technical analysis, wanda under technical analysis za mu taɓo time frames. A cikin time frames za mu ware wane ne scalper, wane ne swing trader. Sannan abu na biyu, za mu yi magana akan price, sannan za mu yi magana akan trend, sannan mu ɗan taɓa wani abun daga cikin candles. Idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, ka danna mana like, ka yi subscribe na wannan channel. Mun gode, mu shiga cikin shiri. Na'am, so mu shiga cikin shiri. Kamar yadda mun yi magana akan analysis kwanakin baya, a cikin sauran bidiyoyinmu mun yi bayanin menene analysis. So muna da analysis kala guda biyu ne. Muna da technical analysis, akwai kuma fundamental analysis. So shi technical analysis shine analysis ɗin da zaka zo ka yi zane-zanen nan, ka yi amfani da chart domin gano hawa ko saukan kasuwa. Shi kuma fundamental analysis analysis ne wanda ake yin sa da news, analysis ne wanda ake yin sa a fundamentally, bisa faruwar wani abu wanda yake a zahirance yana faruwa. Mafi akasari ana ta'ammali da news ne domin yin fundamental analysis. Labari ne za ka same shi akan wani abu wanda zai iya impact akan price na wani coins ko kuma na wani currency pair, wato ga masu forex. So za mu yi magana ne akan analysis na technical analysis. So za mu yi magana akan time frames na farko. So time frame, idan ana magana na time frame, kamar yadda mun riga mun nuna muku time frame a sauran bidiyoyinmu da muka yi. So muna da time frame kala-kala. Traders muna da su, style ɗin yin trading ɗinmu yana bambanta, wanda wani yakan yi trading ne minti 5, minti 10, awa 2, awa 4 ya fita a kasuwa. Wani yana yin trading ne na tsawon satuttuka, wani idan ya buɗe ma position ba zai rufe maka ba sai ya yi sati, wani sai ya yi wata, kai wani ma sai ya yi shekara da buɗe position bai je ya rufe shi ba. So da haka a cikin wannan lissafi za ka gane matsayin kowa da kowa. So da fari masu 5 minute time frame, shi ba mu canja mu koma 5 minute time frame. Ok, 5 minute time frame. So masu yin trading a ire-iren 5 minute time frame, irin wannan time frame ɗin, muna kiransu da scalper, scalping kenan. So duk mai yin trading a 5 minute time frame, ok, so ana kiransa da scalper, wanda zai buɗe maka position ya zo ya ma buy ko ya ma sell, zuwa kamar awa 1 minti 30 ya fita a cikin wannan kasuwa. So shine muke ce musu scalper. Ok, so sai kuma masu yi a 15 to 30 minute, masu yin trading a 15 to 30 minute time frame. Idan mun duba ga time frame ɗinmu, 15 minute time frame. Under 15 minute time frame, masu yin trading a nan mukan kira su da short term trading. Ok, short term trading, mutum zai zo ya yi analysis ɗinsa ne a 15 minute zuwa 30 minute, zai iyo daga 30 minute time frame ya samu entry nasa a 15 minute time frame. So muna kiransu da scalpers. Ok, muna ce musu ama short term trading. So sannan masu 1 hour zuwa 4 hour, masu trading a 1 hour zuwa 4 hour time frame, ga su nan, za ku ga an ware su ma, ga su nan hours kenan. Masu trading tsakanin wannan 1 hour zuwa 4 hour su ne muke kiransu da me? Muke kiransu da day trading, 1 hour to 4 hour. Yanzu ba ku ga 4 hour time frame. So 4 hour time frame su ne day traders. Mutum a 4 hour time frame, so gaba ɗaya ma a ranar ma per day abinda candles ɗin da ake creating per day ba su da yawa, ba su wuce guda huɗu zuwa guda biyar ba. So waɗannan masu trading a wannan time frame 1 hour to 4 hour day trading, su ne day traders. Sannan masu amfani da weekly ko daily. Okay, let's go to our weekly time frame. Weekly time frame ga sunan, one day ko one week time frame. Akwai masu yin analysis a nan, su yi executing, su jira market ta gama yawanta tsawon kwanaki. Yanzu mutum sai ya iya zuwa ya maka selling a nan wajen, ya ma selling a nan, yana zuwan kasuwan nan, yana jiranta har sai ta zo ta nan wajen, yana jiran har sai kasuwa ta zo nan. Tun daga saman nan mutum sai ya zuba ma sell. So kaga wannan fa one week time frame ne in ka kula. So wannan su ne ake kiransu da hodling. Suna hodling ne, holders ne wannan, suna hodling ne na market. So wannan shine rabe-raben kasuwa. Muna da scalpers, short term traders, day traders da kuma swing traders, sai kuma hodlers. Wannan shine magana akan time frame. Sai maganar mu ta biyu akan price. So price, dole a matsayinka na mai koyon trader, dole ka san cewa ba fa a kowane price na market ake yin buy ake yin selling ba. Dole akwai specific target na price da ake yi domin a yi buy ko a yi selling. Yayin da ka zo ka kai analysis naka, misali ka ce kasuwa market idan ta zo ta nan za ta yi buy ne, so dole ka kula da wannan price da yake setting wannan waje, nawa ne price ɗin. A nan wajen za ka zo ka ɗauki price ɗin setting wajen nan. Dole ka nemi price na stop loss naka da kuma take profit naka. Dole kuma akwai price da ka sani akwai demand a kansa, akwai price wanda ka san cewa nan supply area ne, nan kuma demand area ne. So dole ɗan baiwa ka tsaya ka kula da wannan a matsayinka na mai koyon trade. Sannan magana na trend. Trend, kasuwa tana uptrend, tana downtrend. Muna da uptrending. Yanzu misali wannan market ɗin, idan ka mata haka, za ka ga gashi me take yi, uptrending take yi. Ta ya za ka gane market tana yin uptrending ko tana yin downtrending? Yadda za ka gane uptrend, misali market ta yi haka, okay, so sai market ta yi haka, sai ta yi haka. So ƙarfin da market za ta samu ta yi pushing sama, ta yi breaking na nan wajen da aka yi creating. So ka san cewa wannan kasuwar is uptrend, sabida mai market ta samu power daga nan, ta yi pushing, ta yi breaking na sama. Wannan shine abin da muke cewa uptrending. Da zaran ka ga market ta iya yin me, ta iya yin breaking high haka, ta ƙara iya ta ɗau liquidity, ta ƙara breaking, ta ƙara haka. So kana samun wannan guda biyu ma, so market is uptrending. Market tana yin uptrending. Kamar misali a cikin nan, za ku ga market ta yi breaking nan, wannan high ɗin nan wajen, ta zo ta ƙara breaking nan. So yanzu a nan za mu ce muna uptrend ne, market tana yin sama. In price action kake yi ka zana haka, za ka ga market uptrend take, saboda me? Trend line naka ya zana sama ne. So bara mu yi misali da kayan yin analysis. Ba mu ɗauki ama pass. Idan muka ɗauki pass, ga ta nan wannan, za mu yi amfani da ita wajen yin bayanin swing high da kuma swing low. So market ta yi haka, come all the way here. Let me delete it. Gashi na wannan da pass. Idan za ka yi irin wannan abun, idan ka ɗau pass ɗin nan haka, ka kawo shi, misali mu fara daga nan, market ta yi haka, okay, market take yin haka. To da zarar market ta yi haka, ka san me take yi? Uptrending.
Ok, market tana creating higher high, higher low. Ok, higher high, higher low market take creating idan kaga market tana haka. So yayin da kaga market ta yi creating wannan, daga nan wajen nan kana da me? Kana da HH, higher high. Nan wajen za mu kira shi da higher low, higher low. Nan wajen higher high, nan wajen ƙasan nan higher low, nan wajen higher high. Idan ka ga HH, higher high. Idan ka ga HL, higher low. So haka market take producing na higher high da kuma higher low, wanda idan ka duba a cikin nan, gashi nan za ku ga nan wajen muna da higher high, nan muna da higher low, nan muna da higher high, nan muna da higher low, nan muna da higher high, nan muna da higher low. So haka market ake gane trend na market. Yayin da ka ga market ta juya, ta yi canjin na direction, misali ba mai zana, misali ka ga market tana yin haka ne, ta taho daga uptrend, market suddenly the market change, market ta yi haka. Ok, so kaga market ta fara sweeping na me? Na down, market ta koma down trend. Ok, so da zaran kaga market ta fara haka, ta koma yin down trend ne, mun canja swing ɗinmu ya canja, ya koma me? Ba na rubuta muku ku ga. Ok, let's into ba na muku yadda ku fi ganewa, ba mai rubutu. Yawwa, text. So market daga nan ta fara mana. Ok, text ɗinmu ya gudu. Ba mu yi amfani da brush ɗin. Anyway, market daga nan ta fara maka mai higher low, lower low, higher low, lower low, higher low, lower low, higher low, lower low. Wato a nan market tana maka breaking ne na low naka da aka yi creating. Duka low ɗin da aka yi creating ɗinsa, market za ta dawo ta yi breaking nasa, market ta koma yin downtrend. A duk yayin da ka ga market tana yin haka, to market ta koma downtrend, market tana yin downtrend ne. Wannan shine downtrend. A uptrend kuma mun riga mun nuna muku, da zarar market tana yin haka, da zarar market tana yin haka, tana yin haka, tana yin haka, so kawai ka san this is higher high, higher low, higher high, higher low. So wannan shine yadda ake gane swing, haka ake gane trending na kasuwa, uptrend da kuma downtrend. So da zarar ka iya gane wannan, so kada ka sake ka yi against ɗin market. Ka shigo market ka ga tana yin downtrend, kuma ka zo ka ce za ka maida ta uptrend, ka ce za ka yi buy. A'a, kar ka zo ka ce za ka yi buy har sai ka ga market ta canja daga uptrend ta koma yin, ai daga downtrend ta koma yin uptrend, sai ka ta yi breaking na old high kamar nan ko kuma nan. So da zarar market ta yi breaking na ɗaya daga cikin wannan, kuma kaga ta fara dawowa a hankali, so za ka iya neman buy. Amma haka kawai market tana yin down ɗin nan, so ka nemi opportunity na binta ku yi ƙar. Kada ka ce haka nemi opportunity na yin ta na binta sama, har sai ka jira market Ta gama yin down trend nata tukunna ka zo ka ce za ka nemi wani abun. So wannan shine ƙarshe akan candle. So candle da kuke gani ga sunan dai, wannan duk guda ɗaya a nan shi ake kira da candle. So candle ɗin nan, kowane candle da sunansa, kowane kalar candle ka gani akwai yanayin saƙon da yake isarwa, kuma yana da suna a cikin wannan market. Muna da candle pattern kala-kala, aƙalla muna da guda huɗu. Akwai single candle pattern, akwai double candle pattern, akwai kuma triple candle pattern. Under single candle pattern, candle ne guda ɗaya da yake isar da saƙo a karan kansa shi kaɗai. Idan ka kalle shi za ka san cewa ga saƙon da yake isarwa. So daga yau insha Allahu za ka gane kowane candle me yake nufi, ya ake kiransa. So muna da doji candle. So doji candle, candle ne wanda yake isar da saƙon amma tashin kasuwa kenan, ko kuma mu ce indecision a market. Doji candle, duk yadda kaga candle ya fito haka, haka kaga candle, okay, duk yadda kaga candle haka kamar cross ɗin nan, so candle ne wanda yake isar da saƙon indecision, ana kiransa doji candle. Market ɗin akwai buyers a cikinta kuma akwai sellers, kuma har yanzu babu wanda ya fi ƙarfin wani. Buyers ba su fi ƙarfin sellers ba a cikin kasuwar, sellers ba su fi ƙarfin buyers ba. An samu indecision, wato an samu equilibrium a market, ba a san ina kasuwa za ta yi ba. Wannan shine ake kiransa da indecision candle, wasu suke kiransa, actual sunansa shine doji candle. So doji candle gashi ma na hango shi a cikin market ɗin nan a kusa kusa. So ga wannan, wannan shine doji candle. Idan ka gan shi a uptrend, akwai yiwuwan amma sellers za su iya ƙwace kasuwan, sabida an samu daidaito tsakanin sellers da buyers, ƙarfinsu ya zo ɗaya. So akwai yiwuwar market za ta ci gaba da za ta dawo ne ta yi ƙar, za ta canja direction. So doji candle, candle ne wanda yake idan har ka gan shi a cikin kasuwa, ka ga wannan candle doji, so abin da ya fi maka sauƙi shine ka jira wannan kasuwa har sai ta fito da candle na gaba, ka ga wanne ne suka ƙwace kasuwar, buyers ne ko sellers, tukunna ka yi making decision, ka nemi entry naka ka shiga kasuwa. Doji candle ba a trading ɗinsa. In dai ka ga doji candle, so ka koma gefe, ka ja gefe, ka jira market ta yi deciding, so sannan sai ka shiga kasuwa. Doji candle. Spinning top candle. Spinning top candle, candle ne wanda yake kama da doji candle, amma kuma shi ya fi doji candle body. Body ɗinsa ya fi na doji candle. Spinning top candle ana samun sa ne yawanci yayin da market take uptrend. Shi za ka gan shi haka yake, yana da wutsiya ta sama, yana da wutsiya na ƙar. Shi wannan candle, candle ne wanda yake fitowa yayin da market mostly take yin uptrend. Idan market tana yin uptrend ka fara ganin wannan candle, so alamu ne na cewa market ta fara neman juya direction. So amma kuma me decision still bai yi making ba, still buyers da sellers akwai su a cikin wannan kasuwa. So amma tunda market uptrend take, still buyers suna da ƙarfi a cikin wannan kasuwa. Yayin da ka ga wannan candle, shine ake ce masa a spinning top. Wannan candle a cikin chart, idan mun shiga cikin chart za mu iya ganin sa, baya wuyan samuwa. Spinning top candle gashi nan, spinning top candle, okay, ga ɗaya a nan, gashi nan. Wannan shine muke cewa spinning top candle. Bara mu yi zooming nasa. Okay, gashi nan, wannan shine spinning top candle, wannan ɗaya. Okay, gashi nan, yawwa, spinning top candle.
Gashi nan ya fito sosai. So wannan shine spinning top candle, spinning top candle. So sai candle na gaba shine mai marubozu. Marubozu candle, candle ne wanda yake an aro sunansa ne daga Japanese. 'Yan Japan suna ce masa malu. Malu, wato idan an ce malu, so ka san abin da ya ba abin nan. Gashi nan ma a kansa muke. Wannan shine candle ɗin da ake cewa marubozu. Wannan candle ne wanda yake na market, wanda yake producing market sosai, ƙarfi na buyers da kuma ƙarfi na sellers sosai a cikin kasuwa. So wannan shine marubozu candle. Yayin da ka ga market ta yi producing wannan candle ɗin, so market ɗin gaskiya akwai buyers sosai idan uptrend ne. Idan down trend ne kamar wannan, so market akwai sellers sosai, suna da ƙarfi. So wannan shine sunan wannan candle, marubozu. So ina mai baku shawara da na saka link na wani PDF da ake ce masa Sirrin Crypto. Duka wanda yake so ya gane candlestick sosai, so ya je ya karanta wannan PDF, ya karanta ta sosai, zai gane candlestick sosai yadda zai na analysis ɗinsa cikin sauƙi. So na saka a description na wannan bidiyo, ku duba za ku ga link na littafin, sai kowa ya je ya karanta shi. Muna da shooting star. Shooting star candle ne wanda yake tauraro ne mai wutsiya, wanda ganinsa ba alkhairi ba. So mutanen da sukan ce tauraro mai wutsiya a ganinki ba alkhairi ba. So ba zan tsaya ba ku labari ba. Shi shooting star yadda yake, candle ne za ka gan shi ya fito a uptrend, ya yi haka. Ok, yana da wick a sama, bai da wick a ƙasa. Shine shooting star. Shooting star mostly yana faruwa ne yayin da market ta canja direction daga uptrend za ta koma yin downtrend. Yayin da kaga wannan candlestick ɗin a uptrend kuma me a key level, wato a resistance kenan, a wajen da market yake resistance ne, so akwai yiwuwar market ɗin za ta dawo, za ta yi producing next candle ne a ƙar market ta koma yin downtrend. So wannan shine ake kiransa da shooting star. Sannan akwai hanging man. So hanging man candlestick ne wanda yake ba single candle pattern ba ne, double candle pattern ne mostly hanging man, sabida yana fitowa ne a tsakiyar candle guda biyu. Hanging man mostly kaga hakan nan, haka za ka ga hanging man ya yi producing mostly. So yayin da ka ga market ta yi producing candle guda uku haka, so akwai yiwuwar market ɗin hanging man ta yi producing. So wannan shine hanging man. Yayin da ka ga hanging man a market, so market tana canja direction ne. So anan muka kawo ƙarshen wannan karatu namu. Mu haɗa a bidiyo na gaba. Kada a manta a mana like, a yi subscribe na wannan bidiyo. Idan da mai tambaya ya yi a comment section. Mun gode.